Bukatu na Amurka da kuma ƙawayenta da Europe da ragowar ƙasashen munafukan Larabawa da Isra'ila. Tambaya anan shine, bayan Gabas ta Tsakiya ta ruguntsime da yaƙi, al'amura sun tsaya a can, ina ne focus ɗin duniya? Ina ne Amurka da ƙasashen yamma za su mai da hankali gurin samar da ma'adanai da albarkatun mai da suke samu a yankunan duniya, ko kwance a Gabas ta Tsakiya idan gurin ya rikice, ina za a mai da hankali gurin maye gurbin wannan mai da kuma ragowar albarkatu? Amsar guda ɗaya ce, ita ce gida Afirka. Kuma ya kamata jama'a sani cewa Europe, ma'ana ƙasashen yamma, ƙasashen Turai da kuma Amurka, su ne suka yi kaka gida akan tattalin arziki da rayuwar mutanen Afirka. Amma bukatun Europe, wato Turawan yamma, ya fi mutuƙar ƙarfi kuma sun fi kowa amfana da Afirka fiye ma da Amurka kanta. Muradansu sun fi na Amurka ƙarfi a Afirka, yayin da muradan Amurka suka fi na Europe ƙarfi a yankin Gabas da Tsakiya. Yan uwa, za mu shigo cikin Afirka yanzu, za mu kalli wasu manyan al'amura guda biyu da ya kamata mu sani don idanuwan mu su buɗe. Akwai yiwuwar samun clashing, ko in ce taho mu gama, na muradai da kuma biyan buƙatar kai da kai a tsakanin muradan ƙasashen Europe da kuma muradan Amurka, wato ɓangaren CIA kenan, wanda za mu iya mu ce European Intelligence Agencies versus CIA. Wannan ɓangare guda ne, wata siyasa ce mai zurfin gaske wacce za mu tattauna ta a yanzu, kuma har kowa zai ga impact, ma'ana tasirinta a cikin ƙasashen mu na Afirka har a tsakanin ɗaiɗaikun. Sai kuma gaba ta biyu, ita ce siyasa mafi haɗarin gaske ga mutanen Afirka, wato Europe US versus Resistance of Allied. Rikicin hukumomin leƙen asirin Amurka da kuma Europe tare da cin karo da muradansu, muradai ne na san rai na san kai na kowane yanki, wanda a yanzu haka yake gudana tsakanin Afirka. To amma idan rikici na biyu ya shigo, Europe ɗin, wato Turai da CIA, za su yi haɗakar haɗin kai na dole don fuskantar babbar barazanar kawarwa ta gaba ɗaya gare su ko kuma sharewa daga hukumomin leƙen asiri da kuma kare muradai na ƙawancen ƙawayen 'yan turjiya daga zaluncin Yahudawan duniya. Wannan manyan gaɓoɓi guda biyu, ya jama'a, yau akan su za mu tattauna akan abin da shafi Afirka. Afirka ta samu kanta a matsayin baiwa sakamakon mamayar ƙasashen yamma. Suka mamaye ta, suka karɓe mulkinta, suka bautar da jama'arta, sannan kuma suka riga tsotse arzikinsu. An yi cinikin bayi da kuma safarar bayi, an kira mu da suna bayi saboda an cinye mu da yaki. Afirka ta zama wata ƙasa ce ta bayi wanda ake gudanar da bauta a cikinta. Bauta kuma ita ce bautar rashin yanci. Bayan sun same mu da yancin mu da mulkin mu da siyasar mu da tsarin tattalin arzikin mu da ci gaban mu da tarihin mu da al'adun mu da kuma tsarin mulkin mu. Turawan Portugal su ne suka fara shigowa wannan yanki. Daga baya ragowar Turawan suka biyo bayan su. Turawan Faransa, Turawan Ingila, wato Birtaniya a wancan lokaci, Turawan Jamus, Turawan Sifaniya, wato Spain, da kuma Turawan Italy. Duka sun shigo domin faɗaɗa cinikayyarsu, daga baya kuma ta juya bautarwa. Italiya ta mulki ƙasashe irin su Libya da ragowar ƙawayenta maƙota. Faransa ta mulki ƙasashe mafiya yawa na Afirka. Birtaniya ta mallaki gurare da yawa a cikin Afirka. Ita ma ƙasar Jamus ta mallaki abubuwa da yawa kafin daga baya, bayan kammala yaƙin duniya na biyu, a ƙwace duk inda Jamus ta mallaka. Wannan al'amari ya fara tun a wurin ƙarni na 17 zuwa ƙarni na 18. Afirka ta zama wani sansanin ababen zalunta, raunana, inda ba a san wani abu ɗan adam taka, tunda a wancan lokacin Turawan da suke mana mulkin mallaka mu yan Afirka su ma ayyana cewa mu ba mutane ba ne, mu ba 'yan Adamu ba ne ba, dan ba zai yiwu su su zama mutane mu ma mu zama mutane ba. Sun ayyana mu a matsayin mu dabbobi ne, wasu ma sun ce mana birrai ne mu, duk da cewa asalin ɗan adam a raya wasu cewa daga buri din yake, amma sun ce mu ba mu jima daga fitowa daga yankin birrai din ba, shi yasa yanayin mu ya zama a haka, tunanin mu ya zama a haka. Haka suka mayar da mu wasu mutane daban marasa basira, kuma suka ci gaba da bunƙasa talaucin mu da kuma jahilcin mu tare da yaƙar tunani da kuma kwakwalen mu, har sai da da yawa daga cikin mutanen Afirka suka yarda cewa lalle su din bayi ne. Suka amince da cewa farin mutum wani mutum ne na musamman wanda suke ce da shi Superman, wani ɗan adam wanda ya fi kowane ɗan adam daraja. Daga baya ne aka samu wata aƙida da ake ce da ita Eurocentric da kuma Afrocentric. Kan ne nisa da yawa jama'a, karatun namu ya tsayi. 'Yan Afirka ba su samu damar shakar iskar yanci ba sai shekarun 1957 zuwa shekarun 1960. A wannan tsuku ne aka samu kusan ƙasashe 30 da suka samu yanci daga ƙasar Afirka daga hannun Turawan ƙasashen yamma wanda suka haɗu da Faransa da kuma ƙasar Birtaniya. Amma wannan wani irin yanci ne wanda ya kama da ka fito daga ruwan zafi ka faɗa wuta. Turawan ƙasashen yamma ba su bayar da wannan yanci ba sai da suka tabbatar sun nannaɗe sun kuma sarƙe dukkanin tattalin arzikin ƙasashen Afirka, ta yadda babu wani motsi da ƙasar Afirka za ta yi ba tare da sanin su, ta yadda cewa su ne za su ci gaba da tsotse arzikin da suka tabbatar da akwai shi a Afirka. Samun wannan biyan buƙata tasu shi yasa suka mika mulki salin alin ba tare da zubar da jini. Kai tunani mana, ta ya mutum yana samun arzikinsa, yana samun kuɗi, za a karɓe masa wannan arzikin cikin salin alin ba tare da rigima ba kuma ya bayar? Shi yasa da yawa ana cewa mun samu yancin kai ne, amma gaskiyar magana ba yancin kai ba ne ba. Mun fita daga tsarin colonialism, wato mulkin mallaka wanda ba mu da yanci, mun koma tsari na yancin je kana yika wanda ake kiran shi da suna imperialism. Tsarin imperialism shine za a ce an baka yancin kanka, amma haƙiƙanin gaskiya baka da iko akan tattalin arzikinka, baka da iko akan ɓangaren tsaronka da sojojinka. Dole sai kana buƙatar shawarwari da kuma umarni daga wayancin iyayen gidan naka. Hatta kasafi da zaka yi ƙasar ka sai ka tura musu, su za su amince da shi, su ce ka sa kaza a wuri kaza, ka sa adadi kaza a wuri kaza. Idan baka yi wannan ba, to dole ka bar mulkin ko kuma ka mutu a kansa. Sun yi wannan tsarin ne dan kare muradansu na dindindin a cikin wannan ƙasa, ko kuma in ce a ƙasashen Afirka. Bayan sun tabbatar da wayannan muradai sun tabbata, ya suka ce sun ba da yanci. Yanzu ƙasashen sun zama ƙasashe masu yancin kansu, amma a gefe guda ga wata igiya can sun daure wuyayensu.
Ta nan suke iya sarrafa su ba tare da an gansu ba. Bayan Turawan Yamma sun ci nasarar yin wannan kitso nasu, sun kuma kitsa duk abin da za su kitsa, sai suka fita suka koma ƙasashen su, suka ce sun bawa ƙasashen Afirka yancin kai. Amma hukumomin leƙen asirin su suna nan suna sa ido akan ko me yake kaiwa da komowa a cikin wannan ƙasa. Wane ne sabon shugaba da za su wanda ba zai ci karo da muradansu ba? Wannan shine babban hadari da kowane ɗan takarar shugaban ƙasa ya kamata ya sani. Idan har muradansu ba zai ci musu ba, to ba zai taɓa hawa wannan kujerar ba. Kuma duk nagartarsa, kuma duk lalacewarsa, idan har zai biya musu buƙatar su, to lazim ko kuma tabbas shine zai tabbata kan wannan kujera. Saboda yanayi na gudun kada wani abu ya zo musu ba shirya ba, har suka fara ƙoƙarin kyankyaso yaran su tun daga ƙasa don su tabbatar da cewa sun zama shugabannin Afirka a gaba. Kuma kusan abin da yake faruwa yanzu kenan, 75 cikin 100 na shugabannin Afirka yaran su ne da suka raina tun daga sun suna ƙananun su. Da yawan su suna da folder ko suna da file a hannunsu. Sabbin shugabannin ƙasashen Afirka da yawan su yaran su ne don su tabbatar da muradin su iya tabbata. Bayan an ba da yancin kai jama'a, to a wannan lokacin ne muka shiga sabuwar era, ma'ana sabon zamani. Wannan ya bawa ƙungiyar ko hukumar leƙen asirin Amurka da ake kira CIA damar dasa sansanoninta da kuma shinshinar Afirka. A shekara ta 1960, wato 1960, shugaban hukumar CIA ga abin da yake cewa: "Africa has been relatively new area for CIA covert action operations." Kasar Afirka ta zama wata babbar area, ko kuma mu ce wani babban yanki da hukumar CIA ta sa a gaba domin fara gudanar da ayyukanta a cikin wannan gunduma. The US saw it as a Cold War battleground against Soviet influence. Saboda tasirin da Afirka ke da shi da kuma hadarin da Amurka take kallo da kuma tasirin ƙasar haɗaɗɗiyar Soviet Union a Afirka, dole ne Amurka ta kaddara Afirka a matsayin wani filin yaƙin ruwan sanyi da za ta tafka tsakaninta da abokiyar hamayyata, wato Soviet Union, da kuma ƙoƙarin karɓe tasirin Soviet Union Afirka. Daga wannan shekara 1960, CIA ta fara mamaya a Afirka, inda ta fara shiga ƙasar Congo. Daga baya ta fara mamaya, tana buɗe ofisoshinta da kuma kirkira da kuma yaye ɗalibanta da kuma yaranta a ko'ina a Afirka, tare da karɓe tasiri na babbar abokiyar adawarta, wato Soviet Union, wacce ta koma Rasha a yanzu. A wancan lokacin akwai hukumar leƙen asiri ta ƙasar Rasha ko ƙasar Soviet Union aka fi sani da KGB. Ba a kawo ƙarshen tasirin ta Afirka ba sai a shekara ta 1991, a lokacin da aka rusa haɗaɗɗiyar daular Soviet Union ko haɗaɗɗiyar tarayyar Soviet Union zuwa ƙasar Rasha, wanda wannan hukuma tun da suna daga KGB zuwa SVR. Abin lura anan shine dadewar Turawan Yamma 'yan mulkin mallaka a yankin nan na Afirka ya sa sun samu ƙarfi da kuma tasiri a cikin ƙasashen Afirka, kuma suna nan suna aiki da kuma cimma muradansu. A gefe guda kuma Soviet Union, tun bayan yaƙin duniya na biyu ake ta kokawa tsakanin Amurka da ita domin karɓar 'yanci, domin mamayar wannan duniya. Wannan yaƙi shi ne yake faruwa a ƙasar Afghanistan, wanda aka buɗe ƙungiyoyi irin su Al-Qaeda da ƙungiyoyin 'yan ta'adda domin dai a samu cikakkiyar turjiya da kuma karɓe tasiri na Soviet Union a wancan yanki na Pakistan da kuma Afghanistan, a daidai lokacin da a ƙasar Afirka ake wannan fafatawa a siyasance da kuma tsari na Cold War. Amurka ta samu nasarar ƙwace tasirin Soviet Union daga yankin Asiya da kuma Afirka a shekarar 1991, a lokacin da aka rusa wannan haɗaɗɗiyar Soviet Union ta koma ƙasar Rasha kamar yadda muke kiranta a yanzu. Tasirinta a wayannan gurare ya tafi. Amurka ta baje kolinta a wayannan larduna na duniya, ta kafa sansanoninta, ta mamaye dukkanin tasiri da kuma ƙarfi da iko, tare da tabbatar da muradanta sun tafi. Tabbatar da kowace ƙasa a cikin Afirka ta shiga yarjejeniyar kotun ICC, ma'ana kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. Shigar ƙasashen Afirka wannan yarjejeniya da shigar da ƙasashen cikin wannan kotu ko ƙarƙashin wannan kotu ya bawa Amurka cikakkiyar damar hukunta shugabanninta da kuma sarrafa su ta yadda ba za su kauce musu ba. Sai a ɓangaren tattalin arziki, wato economy, nan ma Amurka ta mamaye shi, inda na sanya wannan hukuma mai suna Hukumar Bada Lamuni ta Duniya, wato International Monetary Fund, don sanya ido akan hada-hadodi da kuma zubin tattalin arzikin kowace ƙasa ta Afirka. Wannan hukuma ana amfani da ita ne domin ƙayyade farashin kowane kuɗi da kuma rayawa da kuma karya tattalin arzikin ƙasar da ake so ko kuma wacce ba a so, ta hanyar lafta mata bashi da kuma tursasawa ƙasar wurin karya darajar kuɗinta ko kuma ƙaƙaba mata takunkumai idan ta yi turjiya akan muradan Amurka ko kuma ƙawayenta. A tsarin mulki kuma Amurka ta sa hannunta ƙwarai da gaske da kuma tasirinta wurin canza tsarin yanayin zubin siyasar mu. Idan ba manta ba, ko mu a ƙasa Najeriya, Turawan Burtaniya sun ba mu mulkin mu ne a tsarin nan da ake kira parliamentary system, tsarin prime minister. Tasirin Amurka ne ya sanya aka tashi da kan wancan tsarin mulki aka koma tsarin federalism, sannan kuma aka koma tsarin democracy, wanda wannan tsarin na federalism kai tsaye tsarin Amurka ne. Najeriya ta faɗa kansa a shekarar 1999, shekarar da aka fara gudanar da demokuraɗiyya a wannan Najeriya, a wannan tsari da Amurka ta girka mana. Ko a iya nan na tsaya, ya kamata a fahimci buƙatar ƙasa ta kasance ta zama mai arziki ko da zama talauciya, ta zama mai tsaro ko da zama mai ta'addanci. Duka wannan yana a tafin ikon su, domin sun dabaibaye komai, kuma waɗanda suke da alhakin gudanar da tsarin shugabancin yaran su da za su kauce wa tsarin, da sun bar mulkin ko kuma sun mutu akan mulkin. To yanzu dai wannan yashin fadar, na san jama'a sun dan fahimci wani abu dangane da tsarin mulkin Afirka da kuma tasirin Amurka da kuma ƙasashen Europe a cikin Amurka, a cikin Afirka afwan. Yanzu zan shiga topic ɗin. Clash of interest between European intelligence and CIA in Africa. Wato karo na buƙata da kuma muradi tsakanin Amurka da kuma ƙasashen Europe A lardin Afirka. Tun daga shekarar 2020 ƙasar Rasha ta fara ƙoƙarin dawo da martabarta da kuma darajarta tare da tabbatar da tasirinta a tsofaffin guraren da aka kore ta tun tana Soviet Union, kuma ta yi nasarar hakan. Ƙasashe irin su Kazakhstan, Turkmenistan, Tajikistan, Uzbekistan, Chechnya, Belarus da ragowar ƙasashen Central Asia ta yi ƙoƙarin dawo da da yawa daga cikinsu. Ta samu wannan nasarar ne da taimakon ƙasar China, yayin da a sakaye Jamhuriyar Musulunci ta Iran take taimaka mata, musamman a Afghanistan da kuma Pakistan, saboda kusancin ƙasar da wannan yanki. Wayannan ƙasashe guda uku, Rasha, China da Iran, sun nufi ƙasar Afirka domin ƙoƙarin 'yantar da wannan yanki daga wannan mayagu da suke tsotse arzikin wannan yanki. Ƙasar Amurka a farko, sai kuma Turawan Yamma wanda suka yi can ƙasa ba ma a sanin da su, suna tsotse tattalin arziki da haddasa kisan rai da bautar da al'ummar Afirka. Ana zargin ƙasar Rasha da kitsawa tare da shirya juyin mulki a wasu daga cikin ƙasashen Afirka. Wani ya yi nasara, wani kuma ya ƙi yin nasara. Kamar irin ƙasashen Mali, Burkina Faso, Niger da ragowar ƙasashen da aka yi juyin mulki. Sannan Rashan ta yi amfani da salo da kuma wani shiryayyen kamfen ta yadda mutanen Afirka za su yi mutukar tsanar ƙasashen da suke rainon su. Tun da dama azzalumai ne kuma suna zalunta su. Yayin da aka wayi gari, talakawa wanda suke rayuwa a Afirka sun fi ƙaunar Rasha fiye da ƙasashen da suke musu mulkin mallaka. Ƙasashen da ake mulkin mallaka wanda suke ƙarƙashin mulkin Faransa, ma'ana rainon Faransa kenan, da yawan su a cikin su ne ake samun wannan yunkuri na juyin mulki. Sakamakon ƙara samun matsin lamba da ƙara matse tattalin arzikin Amurka, afuwan Afirka da ƙasashen yamma suke yi sakamakon matsin lamba da suke fuskanta daga yaƙin Ukraine da karyewar tattalin arziki da suke fuskanta. Babu hanyar da za su dawo da tattalin arzikin su sai hanyar zukar tattalin arzikin Afirka. Ita ma kanta Amurka tana akan wannan layi, shi yasa matsin lamba yawa ƙasar Afirka yawa. Wannan matsin lamba da Amurka da Europe suka samu kansu shi ya haddasa wannan rikici na interest a tsakanin hukumomin leƙen asirin ƙasashen guda, wato ƙasashen guda biyu, Europe da kuma Amurka. Ya jama'a, za ku iya tunawa a lokacin da aka yi juyin mulkin Niger, 'yan ƙasa suka fito suka yi ta zanga-zanga har sai da Faransa ta fita daga cikin ƙasar gaba ɗaya. Aka kulle ofis ɗin jakadancin Faransa a ƙasar. A daidai wannan lokacin Amurka ta fara ƙoƙarin tura jami'anta na diflomasiyya ƙasar ta Niger domin samun damar maye gurbin Faransa a ƙasar. Na san da yawa za su iya tuna wannan, jama'a. Emmanuel Macron ya koka da yadda Amurka ta yi shakulatin bangaro da abin da ke fuskantar su a cikin Afirka, daidai lokacin da Amurkan ke kallon cewa wata dama ce ta samu da za a yi wata sabatta juyata, idan Faransa ta tafi sai Amurka ta maye gurbinta, tare da samun ma'adanai masu yawan gaske kamar uranium, wanda yana da matuƙar muhimmanci a wannan duniyar a ɓangaren samar da makamashi. A ƙasar Burkina Faso haka Ibrahim Traore ya saka ƙasashen Jamus, Faransa da ragowar ƙasashen Europe gaba da korarsu daga cikin wannan ƙasa. Duk da haka Amurka ba ta taimake su ba. Al'amura suka lalacewa Europe, ga yaƙi suna fuskanta a Ukraine, ga tsoron mamaya daga Rasha ta ɓangaren Ukraine. A gefe guda kuma gurin da suke kwakula arziki suke kera makamai da shi, akwai mummunar barazanar ƙwace mulki daga yankin. Ƙwace mulkin Afirka ƙwace mulki ne muhimmi mai haɗarin gaske gare su, saboda daga Afirka ne suke samun dukkanin sinadaran da suke raya masana'antunsu da shi. Kamar yadda mashigar Hormuz da Babul Mandab take a matsayin ƙofar numfashin tattalin arzikin Amurka da Larabawa, haka Afirka take a matsayin ƙofar numfashi ta ƙasashen Europe baki ɗayansu, musamman ɓangaren masana'antunsu da kuma tattalin arzikinsu. Saboda haka su ma ƙasashen Europe sai suka fara farautar shugabannin ƙasashen Afirka manya tare da ƙoƙarin mamaye iko da kuma ƙoƙarin daƙile tasirin Amurka, wato CIA, a ƙasashen, musamman ƙasashe renon Ingila. Mu ɗauki Najeriya a matsayin misali, mu ɗauki Ghana a matsayin misali. Tun daga shekarun 1999, ko kuma mu ce tun daga shekarun 1975, lokacin da CIA ta yi ƙarfi a ƙasashen Afirka ciki har da Najeriya, ya kasance duk shugaban da zai shigo to sai ya zama answerable da ƙasashen Amurka, wato CIA. A mafi yawan lokaci idan zaɓe ya zo, su suke bayar da tsarin zubin 'yan takarkarin. Zai kasance jam'iyya A, jami'an CIA su ne suke tsara takarar da sa ido da kuma ba da analysis na yadda za a ci zaɓen da yarjejeniyoyi wanda idan an samu nasara za a tabbatar da an tabbatar da su. Sannan dai su din da CIA din su ne kuma a jam'iyya ba, su ma a nan din su suke shirya tsarin yadda za a yi zaɓen, fidda 'yan takarkarin, su waye za a saka, su waye za a cire. A wani lokacin har da jam'iyya ca, duka haka suke wannan tsari. Saboda haka 'yan ƙasa duk juyin da suka yi, idan suka ce ba za su zaɓi jam'iyya A ba, su ba za su zaɓa, to duka dai ana jika. Idan suka ce ba za su yi A ba, ba za su yi ba ba, ca za su zaɓa, to nan din ma ana jika. Duka jami'ai ne waɗanda tuni CIA ta sallame su. Haka tsarin zubin siyasar Najeriya ya zubo tun daga farawarsa. To amma a wannan shekara an samu bambanci. Wayancan Turawa 'yan mulkin mallaka da asalin wayanda suka yi mulkin mallaka a ƙasar da kuma ƙawayensu na Europe sun yi ƙoƙarin yadda za su mamaye iko, su tabbatar da Amurka ba da sami iko ba da ba da samu damar abin da da saba yi a cikin wancan tsari ba. A wannan lokaci zai kasance su ma muradansu za su tafi cikin tsarin zubin siyasar Najeriya. Ba za su bawa CIA kadai ta ci karanta ba babbaka kamar yadda ta saba ci a baya ba, saboda a yanzu duniya na fuskantar yaki, Gabas ta Tsakiya na fuskantar rufewa. Kuma idan Gabas ta Tsakiya ta rufe, lallai Amurka ba za ta wadatu da iya bukatunta na Afirka, za ta matsa gaba, ta matsa har da bukatunsu wanda suka saba tsotsa suna sha suna bacci. Dole ne su yi mai yiwuwa, kuma dole ne su sanya za su dakatar da mamayar Afirka, I'm sorry, Amurka a ƙasashe masu muhimmanci irin Najeriya, ƙasar da ake cewa a kullum ana bata gangan mai miliyan 1.200 ko da 500, amma a hakikanin gaskiya a kullum ana Cire gangan mai miliyan 6 zuwa miliyan 7. Kuma duka waɗannan miliyoyi, ya jama'a ku sani, ana fasa ƙaurin su ne a watsa su kasuwar duniya, kuma duka muradan Europe ɗin nan ne, musamman Ingila. Kamar yadda Amurka take cuwa-cuwar ta na bai tsakaninta da ƙasashen Larabawa. Amma gwanda su ƙasashen Larabawa cuwa-cuwa ake a basu wani percentage, a da musu da wani kuɗi domin su yi kuɗi sannan su gina ƙasar su. Shi yasa yankin yake da arziki, ake kallon arzikin da gine-ginen da komai. Amma fa mu Afirka kwasa kawai ake yi. Daga nan Afirka ba abin da muka tara sai talauci. Saboda haka ƙasashen Europe suna da interest mai ƙarfin gaske akan lalle su dakatar da tasirin Amurka na cinye jura take akan tsarin wa zai zama shugaban ƙasa a Najeriya. A halin da ake ciki a yanzu, idan an lura sosai za a ga cewa shugaban da yake mulkan Najeriya a yanzu bai fiye hulɗa da Amurka da yawa ba, bai fiye halartar tarukan Amurka ba. Mafiya yawan taruka in za a yi da ya shafi Majalisar Ɗinkin Duniya, tura wakilci ya fi, amma baya fashin shiga Europe, musamman Ingila, musamman Faransa. Yana ƙara ƙulla alaƙa da ƙasashe irin su Jamus. A gefe guda yana ƙara alaƙa da ƙasashe irin ƙasashen Larabawa. Idan kun kalli alaƙoƙin, kun kalli nazarin, kun tabbatar da cewa wannan handle ɗin Europe ne, ko kuma in ce hannun Europe ne. Ƙasashe irin su Faransa ana ta ƙoƙari, ko ma in ce ana ta bada lasisi na haƙar ma'adanan Najeriya ga manya-manyan ƙasashe, ko in ce manya-manyan kamfaninnikan ƙasashen Faransa da kuma yankunan Europe. Abubuwa da yawa da ya shafi muradai na Amurka da kuma yaran Amurka, tsofaffin shugabanni da da yawan su yaranta ne, dukansu sun fito haikan domin kare buƙata da muradin 'yar uwar ɗakin su Amurka dangane da mamayar da Europe take son ta yi a siyasa da kuma muradan ƙasar Najeriya. Ina fata 'yan Najeriya yanzu za su fara gane me nake faɗa. Idan mun dawo filin zaɓe, zai kasance da ana cewa jam'iyya A da jam'iyya B da jam'iyya C duka handle ne na Amurka. To a yanzu zai zama jam'iyya A za ta zama handle na Europe, jam'iyya B za ta zama handle ko kuma hannu na Amurka, ko kuma ya kasance jam'iyya A ta kasance hannun Amurka, jam'iyya B ta kasance hannun Europe. Idan ba a manta ba, a ƙoƙarin da Europe suke yi na ƙoƙarin mamaye tasirin su ko kuma tasirin Amurka a cikin zubin siyasar ƙasar, an shirya wa shugaban ƙasar Najeriya wata gagarumar daba wacce babu wani shugaba a Najeriya da ya same wannan daba. An kashe miliyoyin euro domin tabbatar da ita, kuma daba ce da take nuna cewa akwai haɗaɗɗen ƙawance, ƙawance na jini da tsoka tsakaninka da Birtaniya. Duka dai wannan yunkuri ne na karɓe wannan interest. Idan aka duba kuma, an sami yarjejeniya da wasu kamfanoni na ƙasar Faransa da kuma hukumar karɓar haraji ta ƙasa a matsayin consultancy da kuma taimakawa wurin haɗa ko kuma inganta harajin ƙasar Najeriya. An ɗauki bayananmu, bayanan duk kamfaninnikan Najeriya, an danka wa Faransa. Wannan zai ba Faransa dama ta sa ido wurin hada hadodinmu, ta samu adireshin mu, ta samu bayananmu, ta samu hatta kuɗaɗen da suke kaiwa da komowa a cikin mu, tunda har da bayanan bankuna da BVN da komai yana ciki. Babu abin da FIRS ba ta da shi. Kuma yarjejeniyar ta ba wa Faransa dama ta samu access da bayanan sirrinmu wanda sai hukuma ce kaɗai take iya ganin sa. Duka wannan yunkuri ne na karɓe tasiri da ake sanyi daga Amurka zuwa yankin Europe. Haka nan dai, in ba a manta ba jama'a, an ƙara samun yarjejeniya ta tsaro da sunan yaƙi da ta'addanci tsakanin ƙasa ta Najeriya da kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. An sa hannu a wannan yarjejeniya, duk da babu wanda ya san an yarjejeniyar tunda ɓoye aka yi, amma dai an gama wannan tsarin. Shi ma anan an danka wa Isra'ila wata damammaki na bayananmu domin wai za ta taimake mu da bayanan sirri. Babu yadda za a yi mutum ya baka bayanan sirri sai ka fara bashi naka bayanan sirri da shi zai amfani domin ya baka naka bayanan sirri. Duka dai idan an lura sosai, wata alaka ce take fitowa gagaruma ma kuwa, wacce za ta bayyana asalin menene goben Afirka take so ta zo da shi. Ya jama'a, saboda yanayi na lokaci zan takaita anan. A shirinmu na nazarin siyasar duniya kashi na 31 kuma, idan Allah subhanahu wataala ya yarda, za mu shiga nukuda ta biyu, ita ce US Europe Intelligence Agencies Interest versus Allied of Resistance, wato karo na buƙata da kuma muradi na Amurka da kuma Europe a matsayin jam'iyya ɗaya da kuma ƙawancen 'yan turjiya, karo na buƙatar su a cikin Amurka, afuwan a cikin Afirka. Kafin mu rufe, akan ji na ce hukumomin leƙen asirin Europe, bari mu faɗi guda uku mafiya haɗari a cikin su. Akwai M16, ko a ce M116, ko a ce MI6 ta ƙasar Burtaniya, wato Ingila, wacce aka fi sani da Secret Intelligence Services. Sai kuma ta ƙasar Faransa mai suna DGSE da kuma DRM. Sai kuma ta ƙasar Jamus mai suna BND, wato Federal Intelligence Service, da kuma MAD, wato Military Counter Intelligence Service. Sai kuma Mossad, hukumar leƙen asiri ta Isra'ila, duk da ita ba a Europe take ba, amma a ɓangaren muradai da iko ta fi kare muradan Europe fiye da muradan Amurka. Saboda